Kin san menene? A duk sanda na saka idanuwa na akan ki, sai in ji kamar an cire zuciya na, an yi replacing ɗin shi, an saka min kwalban turaren ƙaunar ki. Ke san me nake so mu zama ni da ke nan? So nake ki zama dankali, ni kuma in zama man gyaɗa. Mu haɗu mu soye a cikin farantin soyayya. Ke, so nake ki zama Kwankwaso, ni kuma in zama jan hula. Mu haɗu mu wuji-wuji da makiya soyayya. Ke, da a ce za ki bani dama, ki zama Zara, ni kuma in zama wata. Mu taru mu haske samarin samaniya. Kawai maganan zanga-zanga, ba wani magana wani wai menene, a fito kawai a yi abin da ya kamata. Mutane suna cikin yunwa, mutane na cikin yunwa tsakani da Allah, kuma gwamnatin nan a ce babu wani abu da take yi a kai, sannan kuma a ce ba za a hana mutane zanga-zangar lumana, ai ba zai yi ba. Yawwa, to shikenan. Islam.
Daddy, da kake magana?
Da wasu youths ne waɗanda suke son su fita zanga-zanga, shine muke ta magana da su magani. Mutane na cikin yunwa da wasu abubuwa.
Daddy, kana ban mamaki. Ba in kunna maka wani abu ka ji.
Ke, da a ce za ki bani dama, ki zama Zara, ni kuma in zama wata. Yanzu Islam, har na kai lalacewar da kike zuwa kina recording ɗina?
A'a Daddy, ni dai ban maka magana kan wannan abun ba.
Ni fa namiji ne, kuma zan iya yin mata guda huɗu. Zan iya ƙaro kishiya. So dan kin ji ina magana da mace, aurenta zan yi. To wannan da kika ji ina magana ta, aurenta zan yi.
Amma dai ba zan nuna ma mommy in ga me za ta ce.
A kina ji, tsaya tsaya. Yanzu ba sai kin je kin kai wa mamanki ba. Kin tuna wani iPad da nace zan siya miki?
Eh, yau nake so.
Yawwa, to zan siyo miki iPad ɗin nan yau, insha Allah. Sannan bari yanzu nan zan saka miki 10,000 a account ɗin mama, a je a sha ice cream, ki dan ci abubuwan da kike a ɗan yawo, kin ji? Yawwa. Da Allah ki taimaka ki goge wannan bidiyon. Yau. Na tura miki 10,000 naira.
Allah Daddy? Wow, sai sa kake birge ni.
Ai na san ke yarinya ce da kike da kaifin basira, kuma na tabbata ki wani abu da zai ja min issues ba.
Da na ga kuɗin.
Yawwa.